Tafa. Masu sauraro, za mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Za ku ji irin yadda a halin da ake ciki, irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya suke yi wa kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, da mikiya, wanda dai a halin da ake ciki za ku ji irin yadda Bello Turjin yake neman gudu domin ya je ya samu mafaka, duba da irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya suke shan matsin lamba daga fararen hula da kuma gwamnati, irin yadda suka ƙara ƙaimi tare kuma da yin rantsuwar sai sun kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla. Matuƙar sojojin nan ba dakatar da su ba, tabbas a yadda yanzu aka suka kusan cimma kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla, matuƙar in ba dakatar da su aka yi ko kuma aka ba su wani umarni na daban ba, to ba tabbas ba a halin da ake ciki sojoji za su iya kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigar nan Bello Turji Kacalla. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni a can yankin jihar Borno, irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin saman ƙasar ta Najeriya suka yi wurin ceto wasu tarin mutane tare kuma da kashe wasu dubbannin 'yan tada ƙayan baya. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni daban-daban a sassan ƙasar ta Najeriya. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tawa mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, kasuwar goma dan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla na yankin jihar Zamfara, tuni da ya riga da ya faɗa firgici, inda dai rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi wa kasuwar goma dan bindiga Bello Turji Kacalla dirar mikiya, inda suka samu nasarar kashe wasu manya-manyan kwamandojin sa da hannun damansa. Sannan kuma a hararen da sojojin suka kai, akwai wasu bayanai da suke fitowa inda ake zargin kamar an hada da wasu fulanin waɗanda babu ruwansu, kamar yadda wasu suka bayyana. To a halin da ake ciki, Bello Turji Kacalla yana neman matsuguni, kamar yadda rundunar sojin Najeriya ta ce jagoran 'yan bindiga da ake nema Bello Turji na cikin yanayin firgici da rudani bayan tsananta hararen soji a kan shi da sauran 'yan ta'adda a yankin arewa maso yamma. Wannan bayani ya fito ne daga babban kwamandan rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma yayin wata ziyara da 'yan jaridu masu bibiyar harkokin tsaro suka kai filin ayyukan soji a yankin jihar Zamfara. Tribune ta wallafa cewa General ya ce duk da cewa Turji bai kamu a hannu ba har yanzu, amma rundunar soji tana tana ci gaba da matsa masa lamba. Manjo Janar Wara Idris ya bayyana cewa rahotannin bayanan sirri na baya-bayan nan sun nuna cewa Bello Turji da sauran 'yan bindiga na cikin matsanancin firgici sakamakon tsatsauran matakan soji da aka ɗauka a kansa, inda ya ƙara da cewa irin wannan yanayi na nuna cewa ayyukan soji na ci gaba da yin tasiri a kansu, duk da cewa suna ƙoƙarin kaucewa cafkewa. Babban kwamandan rundunar haɗin gwiwar ya yi watsi da ikirarin da ke yawo cewa Bello Turji na iko da wasu ƙananan hukumomi ko kuma ƙauyuka. Ya bayyana waɗannan ikirari a matsayin farfagandar 'yan ta'adda, yana mai cewa mutum ba shi da tabbacin matsuguni ba zai iya mallakar wani yanki ba, domin a halin da ake ciki fa shi karan kansa Bello Turjin yana nan ne a cikin wani hali. Ta yaya za a ce cewa har yana da ikon mallakan wasu gurare? Janar ɗin ya ƙara da cewa rundunar soji na bibiyar wasu fitattun shugabannin 'yan bindiga irin su Ado Alero, wanda kuma ake neman ganin a samu nasarar da za a damƙo su ƙarƙashin rundunar Operation Fansan Yamma. Ya ce ana bin diddigin waɗannan mutane ne ta hanyar dukkan hanyoyin bayanan sirri da rundunar ke da su, tare da tsare-tsaren aiki na soja masu tsauri. Rahoton Daily Post ta wallafa ya nuna cewa ya ce idan komai ya tafi daidai, Bello Turji da irinsa za su zama tarihi a arewa maso yamma, domin fa a halin da ake ciki tabbas saura ƙiris ya rage a cimma kasuwar goma ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, musamman ma da irin yadda sojoji suka yi wa kasuwar goma ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, inda aka yi masa wata gagarumar mummunar dirar mikiya wanda hakan ta sa shi kwata-kwata ya ji ya firgita. Haka zalika dai dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar kashe tsibiban 'yan bindiga da dama a sansanin Bello Turji. Maɓoyar tasu tana yankin ƙauyen Fakai da ke ƙananan hukumomin Shinkafi da kuma Isa a jihohin Zamfara da kuma yankin jihar Sokoto, inda a nan ne sojojin ke ci gaba da ƙara matsawa da kuma ci gaba da ƙara kutsawa, wanda kuma ana tabbacin cewa matuƙar idan sojojin nan irin yadda suke ci gaba da kutsawa, matuƙar idan suka ci gaba da kutsawa a haka, to fa tabbas za a iya samun labarin an kashe Bello Turji ko kuma an kamo shi a ko da yaushe ma, duba da irin yadda sojojin suke ci gaba da ƙara matsa lamba, matuƙar idan ba umarni aka ba su su dakata ba. Gidan jaridar Leadership ta ce wata majiya a rundunar soji Wadda ta nemi a kar a bayyana sunanta, ta tabbatar mata da kai har-hare a ranar Litinin 23 ga watan Maris na shekara ta 2026. Majiyar ta bayyana cewa an samu wannan nasara ne yayin wani artabu da aka yi lokacin gudanar da samame na yau da kullum kan ayyukan ta'addanci a yankunan. Sai dai majiyar ta bayyana samaman, wanda rundunar ta musamman ta Division Strike Force, wato 8 Division Strike Force ta sojojin Najeriya da ke Sokoto ta jagoranta, ya fara ne tun da sanyin safiyar ranar 20 ga watan Maris, inda aka nufi sansanin Turji da ke can cikin dajin Kagara, inda kuma aka je aka baza wuta, aka samu nasarar kashe wasu kwamandojinsa, wanda hakan ne ya sa Turjin ya rasa matsuguni, inda yake ci gaba da gudun neman inda zai samu ya je ya fake. Majiyar ta bayyana cewa yayin gudanar da sammaman, wasu motocin yaƙi guda biyu na rundunar sojojin Najeriya sun samu matsala injin a daidai kusa da ƙauyen Maberaya da ke ƙaramar hukumar Isa a nan dai a yankin jihar Sokoto da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda hakan ya tilasta wa dakarun dakatawa na ɗan lokaci, wanda kuma wannan dakatawan da aka yi ne har ya ba wa Turji dama Turji ya tsere. Haka zalika majiyar ta ce a daidai wannan lokaci ne wasu gungun 'yan bindiga daga sansanin Bello Turji suka kai musu harin kwanton ɓauna. To sai dai kuma cikin hanzari dakarun sun samu nasarar mayar da wuta, inda suka mayar da martani cikin sauri, inda aka tabka gagarumin gumurzu, wanda kuma daga bisani aka samu nasarar kashe tarin 'yan tada kayan baya. Sai dai sojoji uku da jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS sun samu raunuka yayin artabin. Bello Turji da yaransa sun daɗe suna kai harare ta'addanci a wasu yankunan jihohin Sokoto, inda gwamnatin Najeriya ta bayyana akan cewa tana buƙatar ta ga an kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji. To fa sai dai a halin da ake ciki, 'yan Najeriya fa sun bayyana akan cewa sun ji daɗi sosai akan irin wannan nasarori da kuma irin yadda sojojin Najeriya ke ci gaba da ƙara kutsawa wa 'yan ta'adda, inda suke ci gaba da ƙara kiran gwamnati da babban murya akan cewa tabbas fa ba sa so su ga wannan yunkuri da sojojin suke a ce ya tsaya, gwara a ci gaba da wannan gumurzu har Allah ya sa ba ma iya Turji za kawo ƙarshen sa ba, har Allah ya sa a iya kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan bayan ma baki ɗaya. Haka kuma zalika dai a yankin jihar Borno, inda sojoji ke ci gaba da gudanar da aikinsu daga wannan guri zuwa wannan guri a sassan Borno, inda suke ci gaba da samun gagarumin nasarori. To amma sai dai kuma rahotanni da suke fitowa waɗanda suke gagarumin matuƙar ba al'umma mamaki shine sace ɗalibai a daidai lokacin da suke zana jarabawan WAEC, wato NECO. Sai dai kuma jami'in yaɗa labarai na rundunar 'yan sandan jihar Borno, Nahum Daso, ya yi magana kan sace ɗaliban da 'yan ta'addan ISWAP suka yi. Nahum Daso ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun ɓadda kama ne a matsayin 'yan kasuwa masu sayar da kayayyaki a ranar kasuwar garin kafin su afka al'ummar domin yin garkuwa da ɗaliban. Wato ya bayyana kan cewa su karan kansu jami'ai an shammace su, domin 'yan ta'addan da suka zo sace ɗaliban sun zo ne tamkar 'yan kasuwa, domin sun yi shiga ne na 'yan kasuwa kuma suka zo a matsayin gudanar da aikin kasuwanci, inda Nuhu Dason ya bayyana hakan, inda daga bisani sai suka buɗe wuta tare kuma da sace ɗaliban. Nahum Daso ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa a shirin The Morning Show na gidan talabijin na Channels TV a ranar Talata 30 ga watan Yunin shekara ta 2026. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ba da ƙarin haske kan yadda ta'addan suka samu damar shiga cikin makarantar domin yin awon gaba da ɗaliban. Ya ce, lamarin jiya da ya auku a Borno abin takaici ne ƙwarai, wanda da gaskiya tare da damuwa, musamman ma duba da cewa mutanen da abin ya ritsa da su ɗalibai ne. Abin da ya faru shine a safiyar Litinin adadi mai yawa na 'yan ta'adda sun afkawa garin Lassa. Jiya ita ce ranar kasuwa, sai suka ɓadda kama tare da ɓoye makamansu suka shige cikin garin, sannan suka fara harbi babu ƙaƙƙautawa a sararin samaniya. Ya bayyana cewa lamarin ya kai ga mutuwar malami guda ɗaya, yayin da wani na daban ya samu raunin harbin bindiga. A cewarsa, ko da yake dakarun sojoji sun samu nasarar ceto mutane 10 daga cikin waɗanda aka sace, wasu daga cikin ɗaliban har yanzu ba a gano takamaimai inda suke ba. To sai dai kuma sauran ɗaliban da aka sojoji suka samu nasarar cetowa suna nan ne suna ci gaba da ba da wasu bayanan sirri. Domin dakarun sojoji na rundunar Operation Haɗin Kai sun ceto ɗalibai masu rubuta jarabawar NECO da malamai guda aka sace a Borno, inda ɗaliban suke bawa jami'an wasu bayanan sirri. Ɗaliban da malaman da sojojin suka ceto na daga cikin waɗanda ake zargi 'yan ta'addan sun yi garkuwa da su lokacin wani hari da suka kai garin Lassa da ke yankin ƙaramar hukumar Askira Uba. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, wato Zagazola Makama, ne ya bayyana hakan a shafinsa dai na Twitter, wato X da kuka fi sani a yanzu. Majiyoyi sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun afkawa makarantar sakandaren kimiyya da fasaha na Lassa da misalin ƙarfe 9 na safe ranar Litinin 29 ga watan Yuni shekara ta 2026, yayin da ɗalibai ke tsaka da rubuta jarabawar NECO.
'Yan ta'addan sun yi garkuwa da ɗalibai da malamai da dama kafin su tsere zuwa cikin daji da ke kewaye da yankin. Bayan karɓar rahoton neman agajin gaggawa, hedkwatar rundunar Operation Haɗin Kai Cikin Hanzari ta ƙaddamar da aikin haɗin gwiwa na bincike da ceto. Majiyoyin sun ce sakamakon jagorancin sanya idanu na kai tsaye daga sararin sama, dakarun sojin sun gamu da 'yan ta'addan a kewayen yankin Daggu, inda aka yi musayar wuta tsakanin 'yan ta'addan da sojojin. Dakarun sun fi ƙarfin 'yan ta'addan, inda suka yi nasarar raunatawa tare da kashe wasu 'yan ta'addan da ke tserewa tare da tilasta musu barin wasu daga cikin mutanen da suka sace. Samaman ya kai ga nasarar ceto mutane 10 da aka yi garkuwa da su, waɗanda suka haɗa da ɗalibai da malamai, waɗanda aka gano ba su samu wani rauni ba, kuma a halin da ake ciki suna karɓar kulawar lafiya da ta dace, kuma za a haɗa su da iyalan an riga da ma an haɗa su da iyalansu. Yayin bin sawun, dakarun sojojin sun kuma ƙwato babura guda bakwai mallakin 'yan ta'addan, lamarin da ya kawo babban cikas ga zirga-zirga da tserewar tasu. Sai dai kuma samaman ya janyo asarar rayuka a ɓangaren dakarun tsaro, duba da cewa soja guda ɗaya da kuma wani mamba na CJTF sun sadaukar da rayukansu yayin fafatawan da 'yan ta'addan, wato soja ɗaya ya rasu tare kuma da wani jami'i na CJTF. Muna roƙon da Allah ya ji kansu. Majiyoyi sun ce dakarun sun ci gaba da mamaye yankin baki ɗaya da ɗaukacin hanyoyin da ake zargin za su bi domin tserewa, yayin da aka tura ƙarin sojoji domin ƙara matsa lamba kan 'yan ta'addan da ke tserewan. Da halin da ake ciki dai, duk da dai ba a bayyana iya adadin ɗaliban da aka sace ba, amma a yanzu kuma an fito ana magana kan cewa ɗaliban da yanzu aka rasa za su iya kaiwa mutum ɗalibai kusan 30 ko sama da 30. Amma sojojin sun bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, domin sun riga da sun yi wa wannan yankin dajin dukkan sun yi masa ƙawanya, kuma suna sa ran cewa cikin hukuncin Ubangiji 'yan ta'addan ba su fice daga wannan dajin ba, za a iya samu nasarar ceto sauran ɗaliban wanda ake zargin sun haura mutum 30, kamar yadda aka samu nasarar ceto mutum 10 wanda 'yan ta'addan su gudu suka bari sakamakon barin wuta tsakaninsu da sojojin Najeriya, inda suka tabbatar da cewa jami'an sojojin sun fi ƙarfinsu, wanda kuma daga bisani a ƙara tura jami'an tsaro. Wato fa tabbas a cikin 'yan kwanakin nan sojojin Najeriya da gaske suka nuna cewa da gaske aikin suke yi, domin fa idan suna cikin aikin akan iya tura musu wani ƙarin jami'an tsaro, ko da kuwa ba su nemi ƙarin ba, akan iya tura musu ƙari domin so ake a ga an murƙushe 'yan ta'addan. Shi yasa masu sharhi kan lamuran tsaro suke ganin cewa inda gwamnatin Najeriya ta ɗauko yaƙi gadan-gadan da 'yan ta'adda, matuƙar idan aka ci gaba a haka, to tabbas nan da shekara ɗaya sai an waye gari ma ka ji sai dai kawai ka ji labarin ta'addanci a Najeriya, ka ji labari ake bayarwa, ai an taɓa yin 'yan ta'adda kaza, an taɓa yin 'yan bindiga kaza, an taɓa yin kaza, an taɓa yin kaza. Amma matuƙar idan suka wargaza wannan shirin da suke gudanarwa akan 'yan ta'adda da 'yan bindiga, to fa tabbas matsalar tsaro zai yi wuya ya iya kawo ƙarshe a ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci. Amma matuƙar sojojin nan suka ci gaba da matsa lamba a haka, suka ci gaba da tafiya a haka, to fa tabbas za a iya samun sakamako mai kyau wanda duk ɗan Najeriya zai farin ciki, musamman ma ɗan arewacin Najeriya. Ku je kawai masu sauraro, a ci gaba da yin addu'a ga shugabanni da Allah ya shirye su in ma shiruwa ne, sannan a ci gaba da yin addu'a da Allah ya ci gaba da ba sojojin da suke da niyan ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar, Allah ya ci gaba da ba su nasara. Su kuma waɗanda daga cikin su waɗanda ba sa son su ga an kawo ƙarshen wannan ta'addancin, Allah ya haɗa su da matsalar da al'ummar arewaci suke fuskanta. Amma su kuma sojojin da suke da gaske, domin akwai sojoji da dama da suka fito da gaske suke yi, wanda su ma wannan matsalar tana mugun damun su, musamman ma yadda ake kashe bayan Allah, kuma sannan su ma karkan sojojin kashe su ake, abin na matuƙar gagarumin damun su, shi yasa suke aikin da gaske. Da ma kuma kun riga da kun san aikin soja aiki ne wanda dole umarni ake bayarwa, sai an ba da umarni. Duk da dai dama yanzu duniya ta riga ta zama wani kala, sai kaga an ƙi bin umarnin Allah, an bi umarnin wani daban. Ba wai muna magana ba ne a fannin sojoji, a'a, ita rayuwar yanzu a haka take. Za ga mutum bai bi umarnin Allah ba, amma kuma yana bin umarnin ubangidansa. Dan dole sai ya bi umarni, in ya ƙi bin umarni za a hukunta shi. Kuma ya manta da cewa ƙin bin umarnin Allah shine babban abin da ya kamata a ce a fi jin tsoro, saboda shi mutum in ya tashi hukunta ka, dole dai akwai randa hukuncin nan zai zo ƙarshe, wala ko ya ƙyale ka, wala ko kuma ya ajalin ka. Amma shi kuma hukuncin Ubangiji da dan da in Allah ya damƙe ka, an ce fa lahira ba mutuwa. Don haka ya ku waɗanda kuke ba da umarni da ya ku waɗanda kuke bin umarni, sai ku san me ya kamata ku yi. Arewacin Najeriya dai tana ci gaba da ɗiga, kamata a gyara, a san yadda za a shawo kan wannan matsaloli da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Hatta ku fararen hula kuna da matsala, domin a cikin wasu fararen hulan ake samu waɗanda suke taimakawa 'yan ta'adda, kama daga masu kai musu abinci, masu kai musu makamai, masu kai musu man fetur ɗin da suke sawa a cikin baburan suke ci gaba da gudanar ta'addanci.
Matuƙar idan aka daina wannan, to fa tabbas matsalar tsaro, ko da kuwa sojoji da gwamnati ba su taɓa ko wani abin kirki ba, amma waɗanda suke taimaka 'yan ta'addan da 'yan bindiga, in suka daina, wallahi ko da sojoji da gwamnati ba su taɓa ko wani abin ba, ku karan kanku al'umma za ku iya zuwa ku kama su da hannunku kuna kashe su. Saboda me? Yawancin makaman da ake kai musu, fararen hula suna taimakawa, saboda an sha kama fararen hula suna kai musu alburusai da manyan bindigogi. An sha kama fararen hula suna kai musu man fetur, kuma da man fetur nan da shi suke kai hare-hare ƙauyuka, suke kashe mutane. Da shi suke in suka sace mutane da akan baburan da man fetur ɗin suke zuba a cikin baburan, suke ɗaukan mutane akan baburan suke shiga da su cikin daji. Kun ga kenan matuƙar idan babu man, babu yadda za a sace mutane a kai su cikin daji. Sun san cewa ko da 'yan banga ne, 'yan bijilanti za su iya cin musu. To amma me? Saboda suna takaman tankin su a cike yake, don kafin su kare sai sun cika tankin su saboda gudun ko ta kwana. Kun ga kenan lamarin ta kowane ɓangare sai kowa ya ba da gudumawansa. Sai Allah sai.